أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليسبقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawa da mu a wannan masallaci jami'i wurin da muke tattaruwa muna ba da madadin da Allah dora mu muke kamsu salawa. Masallaci wanda yake haɗe da babban zawiya ta mu, zawiya ta Shehu na ƙasa kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muke gudanarwa na tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan ɗakin Allah, Allah ya sa ya yi daidai da abin da Allah da Annabi suke rubuta cikin karanta wasu. Abin da yake na umarni Allah ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah ba mu ikon nisanta. Walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Walamma lokacin da rasulun manzo annabi Muhammad kenan ja'ahum yazu musu min indillahi daga wurin Allah, shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma annabi musaddiqun lima ma'ahum yana gaskata abin da ke tare da su, ya gaskata at-taura, ya gaskata Injila, ya gaskata zabura da dukkan littattafai wanda suka gabaci Qur'ani. Wanda littafin Qur'ani ya gaskata su. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshen zamani kenan ya gaskata ƴan uwa ce annaba dukkan su gaba ɗaya. To musaddiqul lima ma'ahum fariqun min allazina utul kitaba, yankin jama'a daga waɗanda aka ba su littafi na taura, to na baza kitaban lahi, na baza kitaban lahi, sun jefar da littafin Allah, ma'ana jefarwa ai sun bar aiki da littafin Allah a taura, wara a zuhurihim, ta bayan bayan su, ai lam ya amalu bima fiha, ba su yi aiki da abin da ke cikin attaura ba. Menene abin da ke cikin attaura? Min al-imani bir rasul, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Attaura ta yi bayanin darajojin annabi Muhammadu, ta yi bayanin sifofin annabi Muhammadu, ta yi bayanin yin imani da annabi Muhammadu. To su ko sun ce sun yi da attaura amma ba su yi aiki da abin da ke ciki ba. Kenan sun yi ilimi ba su yi aiki da shi ba, shi ko ilimi bai zo sai da aiki da shi ba. Wa ghairi da wani su ka annahu ka ce su la ya alamuna ba wasan ma fiha abin da ke ciki a taura ba, alhali sun sani. Kuma sun san ne annahu nabiyyun haqqun, sun san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, haƙiƙa annabin Allah ne.
Aw annaha kitabullah, ko kuwa sun sa at-taura littafin Allah ce, amma dai ba su yadda ba, ba su yi aiki da abin da ke ciki ba. Wattabu.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
A sumuni kenan. Wattaba'u, wannan za a shiga cikin bayanin wasu abubuwa wanda suka gudana tun zamanin mulkin Annabi Suleiman bin Dawud alaihi salatu wassalam, annabin Allah Annabi Dauda. To wasu abubuwa suka gudana, to har bayan wafatin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, sai aka taho da waɗannan magunguna ana so a shafa ma annabin Allah wato kashin kaji, a ce wai mai sihiri. To shi ne Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi saboda karewar annabinsa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wata bahu adafu ala nabiza, dora magana adafi, dora magana akan nabiza. Wata bahu su suna masu biya, suna biyar mata kullu shayatinu, abin da shedannu take karanta shi, ai talatti shayatinu, abin da shedannu take karantawa ta gaya wa mutane, ala mulki Sulaimana, ala ahadi mulki Sulaimana, akan zamani na mulkin Annabi Sulaimana dan Annabi Dauda. Mina sihiri, shine sihiri wanda a hukuncin shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi sihiri to ayyukatalu ne bisaifi, a kashe shi da takobi da rotar gaba ɗaya kashe shi ake yi. To waƙanar ita shayaɗinu ta zamo dafa da ta turbuɗe wannan sihiri ta hata kursiyi, ƙarƙashin kujerar mulkin Annabi Sulaiman, ƙasa ga mazaunin shi na sarauta, sai shayaɗinu suka turbuɗe sihiri suka ɓoye shi a ƙasa. Wani lokaci? Lammanu zai a mulka Sulaimana, lammanu zai a mulka lokacin da aka tube mai wannan mulki, aka amshe mai kafi ya koma a hannunsa saboda wasu dalilai da suka faru. Aw kanat tastariqu sam'a, ko a shayaɗin ta zamo tana tafiya sama ɗaya bisa ɗaya, ɗaya bisa ɗaya, su kai sama don su yi sata ji, sai su zaka suna faɗa ma bokaye, bana za a yi kaza, bana za a yi kaza, bana za a yi kaza. Wata gambul akaziba ilaihi, sai ta taro ƙaryace-ƙaryace ilaihi, ta haɗa da abin da ta sauraro can sama. Waturki ilal kahinati, sai ta zo ta jefa wannan abu zuwa ga bokaye. Fayudawwinunahu, sai su ko bokaye sai su rubuta wannan, fayudawwinunahu, yudawwinunahu, sai su rubuta wannan abu wanda shayaɗi suka yi musu sata shi suka faɗa musu, sai su ko su faɗa wa bokaye, su ko sai su rubuta. Wa sha zalika, wannan al'amarin sai ya ɗaiɗaita, ya watsu Wa sha'a, al'amarin da ya watsu cewa annal jinna ta'lamul ghaiba, sai ana cewa aljannu sun san gaibi, aljannu sun san gaibi. Magana ta wasu. Sulaiman, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, fa jama'al kutuba, fa jama'al kutuba, sai ya tara waɗannan littattafai wanda an ka rubuta na magunguna na bokaye aka tara. Sai Annabi Suleiman alaihi salatu ya tara su, wada fara hai sai turbuɗe su. Walamma mata, lokacin da Annabi Sulaimana ya yi wafati, to ashayaɗinu, shedannu, dallatin nasa, dallatin nasa, sai ta dalla mutane, ta nuna mutane alaiha akan wannan sihiri inda aka ɓoye. Fasakar juha, sai suka hirkar da wannan abu, aka girki, aka hirkasuwa. Fawajadu sihira, sai aka samu sihiri fiha, cikin waɗannan abubuwan da an rubuce wanda aka bi ciki. Wa sai suna cewa inna ma malakakum bi haza, ku sani Sulaimana ashe ya mallake ku ne da wanga abu. Da a kawo shubuha a rikitar. Inna ma malakakum bi haza, ku sani Sulaimana ya mallake ku ne, ya zama mai mulki ku ne, amma da wanga abu da sihiri. Wata allamuhu, sai mutanen wannan zamani sai suka yi ta neman ilimin sihiri, suka yi ta neman ilimin sihiri, suka yi ta neman ilimin sihiri. Wa rafadu kutuba anbiya ahu, sai suka kakkabe neman ilimi cikin littafa annabawansu, suka kakkabe, ma'ana suka bari. Wa rafadu, suka kakkabe kutuba anbiya ihim, neman ilimi cikin littafa annabawansu, sai suka koma neman ilimin sihiri. To shi ne ƙara ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabri'atun bi Sulaimana, yana kuɓutar da Annabi Sulaimana daga abin da ake shafa mai cewa wai ya mallake su ne da sihiri. Dan ya kuɓutar da Sulaimana, sai Allah subhanahu wata'ala wa raddan alal Yahudi, kuma Allah yana mai da magana ne akan Yahudu, ana musu raddi fi qaulihim, cikin zancen su suke cewa inzuru ila Muhammadin yazkuru Sulaimana fil anbiya'i wa ma kana illa sahira. Sai Yahudu na cewa ku duba zuwa ga Muhammadu, ku dibi Muhammadu yana ambaton Sulaimana cikin annabawa, ai Sulaimana bai zama illa sahiran, sai dai mai sihiri ne suka ci. To shi ne Allah ya ce Sulaimanu, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu, wa ma kafara, bai kafurce ba. Ma'anar bai kafurce ba, ai lam ya'mal sihira, bai aikata sihiri ba, li'annahu kufrun, saboda shi sihiri kafirci ne. Wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimana bai kafurta ba, ai lam ya'mal sihira, bai aikata sihiri ba, li'annahu, dan shi sihiri kufrun, kafirci. Walakin shayadina bit tashdidi, walakinna da shadda, wata khafifi, walakin shayadina, sai dai shedannu ne kafaru suka kafirci. Shedannu kan su suka kafirce saboda yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri, suna sanar da mutane sihiri. Ai wannan yu'allimuna nasa sihira jula ce ta hali, wato yu'allimuna nasa sihira, sai dai shedannu su suka kafurce saboda yu'allimuna nasa sihira alhali suna sanar da mutane sihiri. Yu'allimuna nasa sihira alhali suna sanar da mutane sihiri. Aljumlatu, wannan jumla yu'allimuna nasa sihira halun, hali ne min lamirin kafaru, na lamiri na kafaru.
Da ya ce walakin da shi da kafaru, to yu'allimuna nasa sihira, alhali suna sanar da mutane sihiri. Wa yu'allimunahum wa ma unzila ala malakaini wa yu'allimunahum, suna sanar da su abin da aka saukar ala malakaini akan mala'iku guda biyu. Su waɗanda mala'iku guda biyu, ai alhamahu, abin da Allah ya sanar da su shi mina sihiri, na sihiri. Su suna da wannan ilimi na sihiri, su malakai. Amma wa ƙuri'a, an karanta wata ƙira'a bi kasarin lami, da yi malam kisra, wa ma unzila ala malikaini. Malikaini, in aka ce malikaini, to sarakuna guda biyu. Abinda aka saukar ala malikaini, akan sarakuna guda biyu. In ya ce malakaini, mala'iku guda biyu. A wa unzila ala malakaini bi kasrin lami, ai su malakaini bi Babila, wanda suke suna can Babila. Ai Babila baladun, gari ne fi sawadin Iraq, a cikin ƙasa ta Iraq. Fi sawadin Iraq, sawadin Iraq, fi ardil Iraq, fi sawadin Iraq, fi ardil Iraq. Sawad ma'anar shi ardil Iraq, a ƙasa ta Iraq. Bi Babila, su malakai nan Haruta wa Maruta, su ne Haruta da Maruta. Badalun, badali ne, ko au adamu bayanin li malakaini Haruta wa Maruta, adafi ne na bayani akan malakai. In baka san malakai nan ba, su ne Haruta da Maruta. Alamu Abbas, ɗan Abbas ya ce kuma sahirani kana yu'allimani sihira. Su Haruta Maruta masu sihiri ne guda biyu, kana da suka zamo yu'allimani sihira, suna sanar da mutane sihiri. Wakila, wasu suka ce a'a, Haruta Maruta ne malakani, mala'iku ne guda biyu, unzila, an saukar da su ne lita alimihi, don sanar da wannan ilimin nasu na sihiri. Amma fa ibtila'un min Allah lin-nas, dan Allah ya jarbi mutane. Wanda ya gudu wannan abu ya zama mumini cikakke, wanda ya zaɓi yin sihirin nan sai ya nemi wannan ilimi, to ya zamo ya hallaka, ya lalace. Wa ma yu'allimani ahadin min za'ida, wa ma yu'allimani min ahadin min za'ida ce. Akan zo da min wajen ƙira'a, wajen tafsiri ba za ta yi aiki ba, sai dai wajen tilawa. Wa ma yu'allimani ahadin, su ba sa sanar da wani ɗaya wannan ilimin da aka ba su, hatta ya kula lahu, sai sun ce ma wannan mutumin nushan, akan yin nasiha garai, inna ma nanu fitnatu, iyaka mu fa mun zo ne don jarabawa. Ai fitnatan baliyatun min Allah lin-nasi, jarabawa ce daga Allah ya jarabi mutane, liyamtahinahum, dan ya jarabe su, bi ta'alimihi, da neman ilimin wannan sihiri. Amma ba faman ta'allamahu, duk wanda ya nemi wannan ilimi, to kafara, ya zama kafiri. Wa man tarakahu, wanda ya bar wannan ilimin ba ruwan shirshiya, to ba huwa mu'minin, wannan mu'mini ne. Duk mai son su sanar da shi wannan ilimi, sai sun ce mai muna maka nasiha ba, mu fa Allah ya turo mu ne wa da wannan ilimin, amma duk wanda ya bar shi ya zama mumini. Duk wanda ya ce a sanar da shi shi aka sanar da shi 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 ko ya kafirta.
Sai su ce mai fala ta kafur fa, kaka kafurce ma Allah bi ta'allumihi, kace sai ka nemi ilimin wannan ilimi. To ma iya ba idan mutum ya kiya, in ya kiya illa ta'alima, sai dai a sanar da shi. Ba shi kenan Allah ba sai sanar da shi wannan ilimi. Wa ya ta'allamuna, su mutane suna neman ilimi, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da za su rabe tsakanin miji da mata ta yi, minhuma, daga waɗannan malakani. Sai su nemi wannan ilimin na sihiri, irin yadda za a yi wannan surkulle don a raba miji da matarsa, ko a raba mata da mijinta, alhali da suna so yi junansu, sai a jefa musu ƙiyayya. Bi an yabghuda kullum min al-akhir ila al-akhar, sai a jefa ƙiyayya ga kowane ɗaya zuwa ga ɗan uwansa. Ita mata ta zama tana ƙin mijinta, shi ko miji ya zama yana ƙinta. Kaga wanda ya nemi wannan ilimi ya zama kafiri. Suka ce kar ka kafirta ka ce sai ka nemi wannan ilimi. In mutum ne ya ƙiya ce sai dai a sanar da shi, ya sai su sanar da shi, shi ke ya kafirci. Amma fa wa ma hum bi darrin bihi min ahadin. Hum ay saharatu, su waɗannan masu ilimin nan na sihirin, wa ma bi darina ahadin, wa ma bi darina ahadin, ba zama suna cutar da wani ɗaya ba, bihi, da wannan ilimin sihiri. Min ɗin da za a dace. Hum, su as-saharatu, masu sihirin nan, wa ma bi darina ahadin, ba zama suna cutar da wani ɗaya ba, bihi, da sihiri, min za'ida ce, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah, ai bi iradatihi. Shi sihirin ko an yi ma wani shiya bai da wani tasiri, bai iya shi biya buƙata sai in Allah ya ga dama, sai iya ga dama. Waya ta'allamuna, su ko mutane suna neman ilimin ma ya turro, abin da zai cuta musu bil akhirati, a lahira, wala yanfa'u, abin da baya amfani su, wa huwa sihiru, shine sihiri. Kai wala qad alimu, wallahi lamul qasam ne ba, wallahi haƙiƙa sun sani, ayyul yahud, su yahudu sun sani, liman ishtarahu, duk wanda ya zaɓi sihiri, duk wanda ya zaɓi sihiri, to min khalaqi, wani rabo, ba lahu fil akhirati, bai zama gari a lahira. Sun sani sarai, liman ishtarahu wala qad alimu, ay haqiqa wallahi sun sani su yahudu, liman ishtarahu, duk wanda ya zaɓi sihiri, to wani rabo bai zamo gare lahira ba. Wannan lami liman ishtarahu lamul ibtida'i ne, amma muta'alliqatun lima qabla, yana hada da abin da ke gabaninsa. Shi ko min ɗin nan da ya ce limanin, min ɗin nan mausulatu, ai mausuliya ce, ai ma'anarsa wallahi yahudu sun sani, wallahi yahudu sun sani, manishtarahu, duk wanda, man ɗin nan yana da ma'anar allazi, duk wanda, ma'anar allazi kenan, duk wanda kenan an zo da allazi wurin. Min ɗin nan yana da ma'anar allazi mausuli. Duk wanda ishtarahu, ya zaɓi sihiri, ai iftarahu, ya zaɓi sihiri, a wistabdalahu bi kitabillahi, ko koyan musayar da shi ya aje littafin Allah ya riƙe sihiri, to min khalaqin, wani rabo, ai nasibun fil janna, rabo aljanna, ma lahu, bai zama gare fil akhirati, lahira ba. Kai ma sharau bihi anfusahum, ma ai shay'an, ma abo, ma ɗin da ma'anar shi shay'an, ma abo.
Sharau anfusahum, da sun ka saida, sharau ai ba'u anfusahum, da sun ka saida rayukansu bihi da wannan abu, labisa ya yi mutu. Mutum ya ɗauki imaninsa mai tsada ya aji ya kamba sihiri don ya je lahira ya tahi wuta ya rasa aljanna, wannan kasuwanci ya yi mutu. Shi ne ma'anar magana. Mutum da imaninsa da mutuncinsa, to sai ya aje imaninsa ya riƙi sihiri don ya tahi lahira ya tahi wuta, wannan kasuwanci ya yi muni, bai riba ba. Shi ne ma'anar magana. Ai ma ɗinnan ai shay'an abu sharau ai ba'u anfusahum bihi, da suka sai da rayukansu da wannan abu, wala bisa wallahi yayi muni, yayi muni. Ai asharina ai hazzaha asharina, abinda suka sai da rayukansu da shiya yayi muni. Ai hazzaha min al-akhirati, rabar rayuwarka ta lahirarka ta aljanna ka aji ka kamba sihiri, wannan kasuwanci yayi muni. In ta'allamuhu, in sun nemi ilimin wannan sihiri, haisu aujaba lahum nara, ta inda ya wajabta musu wuta. Kai law kanu ya'lamuna, inda sun zama sun san haƙiƙata haƙiƙanin ma yasiruna ilaihi, abinda suke zamuwa zuwa gare min al'azabi na azaba, ma ta'allamuhu, da ba su nemi ilimin sihiri ba. Walau annahum
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. الله سبحانه وتعالى ce walau annahum, da dai cewa su ayin yahud, da dai cewa su yahudu, amanu bin nabi, a inda da su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal qur'ani, inda da su yi imani da alqur'ani littafin Allah, wattaqau iqaballahi, suka ji tsoron azabar Allah, suka kiyaye azabar Allah, bi tarki ma'asihi, suka bar saba wa Allah subhanahu wataala. Shi saba Allah menene? Ka sihiri, suka bar sihiri. To wa jawabu law, jawabi na law mahzufun, an share shi. Ai law annahu, law din yana neman jawabi, law yana neman jawabi. Inda dai su yahudu su yi imani da manzon Allah, su yi imani da Qur'ani, suka ji tsoron azabar Allah, suka bar saban Allah kamar sihiri. To jawabi an share, ai ma'anar shi na usibu, da an ba su lada, da an saka musu an ba su lada sai aljanna. Dalla alaihi, wanda ya nuna aka haka, wanda duk yayi imani da Annabi Muhammadu, yayi imani da Qur'ani littafin Allah, to za a ba shi lada wanda ba ta da iyaka, ita ce aljanna. La masubatun, wallahi lada mubtada ne fa. La masubatun, wallahi lada, min indillahi, wurin Allah, to labari hairun shine habari. La masubatun, wallahi lada, ai sawabun lada. To wannan la masubatun wa huwa mubtada'un, mubtada ne fa. Wallahi lada kuma wala mun fihi lil qasam. Sannan kuma wannan mubtada lami wanda yake tare da wannan mubtada lami ne da rantsuwa. Lamasubatun, wallahi lada, min indillahi, daga wurin Allah, to hairun shine labari yayi musu, mimma sharau bihi anfusahum, daga abin da suke sai da rayuwarsu shi da sihiri. Su je su yi aiki, su yi imani da Allah, su yi imani da annabawan Allah, Su yi imani da littafan Allah a ba su lada, ya yi musu alheri daga abin da suke sai da rayuwarsu suna ta suna sihiri. Law kanu ya'lamuna, inda sun sa haka ya yi musu alkhairi, annahu khairun, inda sun sa haka ya bi alheri, ai la ma asaruhu alaihi, da ba su zaɓi yin sihiri ba, da ba zaɓi yin sihiri ba. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u lil kafirina azabun alim. A wannan aya dalilin saukanta, akwai wani sahabi, sahabin Annabi Muhammad, ana kiran Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu ta'ala anhu. Ruwiya, an ruwaito hadisi, anna Sa'ad ibn Mu'az, sani Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu, sami al-yahuda, ya ji Yahudawa, yaquluna halin Rasul sallallahu alaihi wasallama, suna faɗin wata magana ga manzon Allah, suna ce mai ra'ina, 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 suna gaya ma annabi haka, ra'ina, ra'ina. Faƙala, sai Sa'adu ibn Mu'az ya ce musu, ya a'ada Allahi, ya maƙiya Allah, alaikum la'anatullahi, la'ana ta Allah ta tabbata akan ku, Allah ya la'ance ku. La in sami'tuha min rajulin minkum, wallahi in ni ƙara jin wani namiji cikin ku yana ce ma Annabi Muhammadu ra'ina, ya qulu halin rasuli, la'adari banna unuqahu, wallahi sai na bugi waya, sai na sare mai wuya. Qalu, sai su ko Yahudu suka ce, to awalastum taquluna ha, ba ku zama kuna faɗin haka ba? Ai kuma kuna faɗa ma annabin ku haka. To fa nazalatul ayatu, sai wannan aya ta sauka, wa nuhiya fi hal mu'minuna, sai aka hana mu'minai faɗin ce ma annabi ra'ina an zalika, wato qat'an, saboda a yanke li alsinatul yahudi, a yanke daga harshen Yahudu, an tadalisi, daga ai cuɗaye da harshen su. Wa umiru, sai aka umarci sahabbai, bima fi ma'anaha, su faɗi ma'ana ta wannan, wala ya ƙabalu tadalisa, kas su karɓi tadalisi, Allah ba ya sa ai tadalisi da Yahudu. To sai aka ce, ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqulu lin nabi, kar ku ce ma Annabi Muhammadu, kar ku ce mai ra'ina. Kaga Allah ya hana wato ra'ina. Shi ra'ina, ra'ina a wannan lugata su, ma'anar ra'ina alhamaqu wal jahalu wa qillatul aql. Wanda za a ce ma ra'ina, mutum mai wauta, mai rishin sani, mai ƙarancin hankali. To kaga suna ce ma annabi ra'ina, kaga wannan ai zagi ne ko? To sai Allah ya ce masahabbai, wato ku saba halshe da suwa, la taqulu ra'ina, kar ku ce ma annabi ra'ina. Kaga wannan ra'ina amrun, wato amari ne, amari ne min al-mura'ati, daga kiyayewa. Mura'ati, ka kiyaye mu, mura'ati, ka kiyaye mu fa, ka kiyaye mu fa. To mutum ya ce ma Annabi Muhammadu ka kiyaye mu, ai kaga zagi ne ko? To shine sai aka ce ma mu'minai wato su saba halshi da suwa. Wa kanu lahu zalika, sun zama suna faɗa mai haka. Wahiya bilugatul yahudu sabbun, kaga wannan ra'ina a lugatul yahudu zagi ne, minar ruqulati ne, Daga sauƙin hankali. To fassaru bizalika, malamai sun fassara da haka. To wa khadabu bi annabi sallallahu alaihi, sai suna hidaba da annabi akan haka. Fa nuhiya lil mu'minuna anha, sai aka hana mu'minai daga faɗa ba annabi haka. Sai aka ce wa qulu badalaha, ku mu'minai ku faɗi musayya waccan magana, unzurna, wato ku ce ma annabi unzurna, wato unzurna ka dube mu, unzurna ka dube mu, ai unzur ilaina, kai dibi gare mu. Wasma'u, ku saurari ma tubaru da bihi ba, abin da ake umarnin ku da shiya, sama a qabulin, saurare na karbawa. Walil kafiri da azabun alim, azabun alimun, azaba mai zogi, azaba mai radadi. Walil kafiri da ta wajaba akan kafirai, huwa naru, shine azaban wuta. Allah ya kiyaye mu. Ma yawaddu allazina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunzila alaykum min khairin min rabbikum wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Allazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala, min ahlil kitabi, daga Ahlul kitabi yahudu da nasara, walal mushrikina, haka nan mushrikai su ma ma yawaddu, ba su kuri, ba su kuri an yunazzila alaikum min khairin, a ce an saukar muku da wahayi. Su Ahlul kitabi yahudu ba sa san, ba su buri, shine ba sa san a ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammadu, Qur'anin nan kuma kuku al'umma Annabi Muhammadu ku riƙe shi zama dalilin kira, ba su haka. Haka nan walal mushrikina, haka mushrikai min al-arab, daga larabawa, ba sa son a ce Allah ya saukar da Ƙur'ani ga Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya ba ku Ƙur'ani don ku tsira, ba su sa haka, ba su sa haka. Ai aqafu ala ahlil kitabi da ya ce walal mushrikina, walal mushrikina, dora magana ne akan Ahlul kitabi. Su Ahlul kitabi saboda hasada ba sa son a ce ƙur'anin nan ya zama naku ku al'ummar Annabi Muhammadu, hasada. Haka nan mushrikan larabawa ba sa son a ce ƙur'anin nan ya zama naku ku al'ummar Annabi Muhammadu, ba su son haka. Wa min inda lil bayan, ba su son cewa an yunzila alaikum min khairin, ba su son a ce Allah ya saukar da khairin wahayi. Min ɗin nan za'idatu, akan karanta wurin ƙira'a amma wurin tafsiri ba ta aiki. Ba sa sa a ce Allah ya saukar da khairin wahayi, don wahayi alheri ne, min rabbikum, daga Ubangijinku. Me yasa yahudu da nasara ba sa san a ce ƙur'anin nan ya zama naku ku al'umma Annabi Muhammadu? Abin da ya kawo haka hasadar nan, saboda yi muku hasada. Haka nan mushrikan larabawa ba sa son a ce ƙur'anin nan ya zama naku, Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya ba ku shi dai ya zama dalilin tsira gare ku. Ba sa sa haka, su ma hasadar lakum, saboda yi muku hasada. Ai wa hasadul yahud, hasada ta Yahudawa, abin da yasa yahudu suke wa al'ummar Annabi Muhammadu hasada, dalilin Allah ya ba da Qur'ani ga al'ummar Annabi Muhammadu, saboda za'amihum, dalilin da hawarsu, Wai annan nubuwata la taliqu illa bihi. Dalilin da Yahudu suke hasada ba sa son a ce Ƙur'ani ya zama na Annabi Muhammadu, ya zama na al'umma Annabi Muhammadu, saboda su a nasu da'awa annabtaka ba ta dace da Annabi Muhammadu ba. Tunda annabtaka suka ce ba ta dace da Annabi Muhammadu ba, Ƙur'ani bai dace a saukar da shi ga Annabi Muhammadu ba. Sannan ku ko bai dace a ce ku ne al'umma Annabi Muhammadu, Ƙur'ani ya zama naku. Kaga hasada ce. Wai illa bihim, sai dai su. Likaunihim, wai hujja su saboda zama wasu abna'ul anbiya, wai su diyan annabawa ne, jikokin annabawa, su ne ya dace Qur'anin ne ya zama nasu. Su ko wa hasadul mushrikil arab, hasada ta mushrikan Larabawa da suke wa Annabi hasada, suke ma al'umma Annabi hasada dalilin Qur'ani, bi sababi ma indahu, saboda dalilin abin da ke gunsu minar riyasati, neman shugabanci. Duk shugabanci inda ba suna ba, in dai ba gare su ba, bai dace da kowa ba. Da haka a ganin su ƙur'anin nan bai dace a saukar da shi ga Annabi Muhammadu ba, balle ya zama na al'umma Annabi Muhammadu. Inda su ne to su sun ka dace da shugabanci. Kaga hasada ce. Wal fakhari, da nuna girma, san girma, fakhar kenan. Wannan Qur'ani bai dace a saukar da shi wai ga Annabi ba, inda su ne su an da girma, su ya kamata a saukar ba da Qur'ani, ba Annabi Muhammadu al'umma ce ba. Fa qalu, suka ce ai la taliqun nubuwatu illa billah. Suka ce annabtaka ba ta dace da kowa ba sai dai su, in ji mushrikai ba. In ma annabtaka Allah zai bayar, ba ta dace da kowa ba sai dai su mushrikan Larabawa ba. Su ma Yahudu suka ce annabtaka ba ta dace da kowa ba sai dai su, su ya kamata a ba Qur'ani. Kaga wannan ai hasada ne. Shi yasa ce hasadan lakum, dan hasada gare ku, saboda ku al'umma Annabi Muhammadu ku ne al'umma masu Qur'ani. To aiko wallahu ya katasu bi rahmati man yasha. Wallahu, Allah ya katasu, Allah yana keɓance man ya sha'u, duk wanda Allah ya ga dama sai Allah ya keɓance shi bi rahamatihi, da rahamatai, ai nubuwati, annabtakarsa, ganin dama tai sai Allah ya keɓe wanda ya ga dama ya zaɓe shi annabi. To Allah ya keɓance Annabi Muhammadu, ya zaɓe shi, ya mai da shi annabinsa mursali, jagoran annabawa, jagoran halitta gaba ɗaya, shi ne Annabi Muhammadu. Wallahu, shi Allah, zulfadlil azim, Allah ma'abucin falala ne mai girma. Shi Allah ma'abucin falala ne mai girma. To daga cikin falalatai da rahamatai ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Aya mai zuwa ta sauka, walamma ɗa'anar kufaru. Aya mai zuwa ta sauka lokacin da kafirai suka yi suka fi nusi, a cikin maganar nusha. A saukar da aya, ana nan ana aiki da ita, sai wannan al'amarin na umarnin wannan aya sai ya yi tsanani ga al'umma, sai Allah ya kawo wata aya wadda ta yi sauƙi, sai a ce to wacce aikinta sai dai a karanta a samu lada, sai a ce aiki da ita ya tsaya, tunda an kawo wata madadinta wadda ta yi zama sauƙi ga al'umma. Kamar misali, ya ce ku ji tsoron Allah haƙƙa tuƙati, ku ji tsoron Allah haƙƙa tuƙati, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron Allah. To yaya haƙƙa tuƙati, yaya yake? Duk yadda kai yi dai baka kai haƙiƙani ba ko? To sai aka ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon samun iko. To kaga ashe sai ta yi nusa wance ne ya kaga mastata'tu ya yi sauƙi.
To sai Yahudu, sai kafirai suna suka, suna cewa wannan ƙur'ani wanda irin ƙur'ani ne? A kawo wata magana sai a kawo wata, ko sai a ce aikin wacce ya tsaya, amma za a yi aiki da wagga aya ta yi nusa wancan. Wa ƙalu, sai suka ce inna Muhammadan ya amuru ashabahu al-yawma bi amrin wa yanha anhu gadan. Muhammadu yana horon sahabbai ne da al'amari ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, kuma wato ya amuru ashabahu bi amrin, yana umurtar sahabbai ne da al'amari ayi kaza, ayi kaza, kuma yana haru gadan, gobe sai ya ce kuma a bar aiki da wannan, ga aya kaza ta san ko ta shahi waccan. To sai nazala wannan aya ta sauka, aka ce ma nan sa.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ma nan sa min ayati law nusaha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ma shar'iyatu, wannan ma ta sharɗi ce, wato ma nan sa Allah ya ce mu ba za mu yi wani nusha ba min ayatin, na wata aya, mu kawo aya ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, to sai kuma mu kawo wata aya mu yi nusha wacce ne ya, sai dai wadda za mu kawo sai ta zama ta yi sauƙi ga al'umma don tausayi. Ai nazala hukmuwa, wato aya wadda hukuncinta ya sauka, in ma ma'a lafziha, in ma tare da lafazinta na ƙira'anta da hukunci, sai mu kawo wata wadda ta yi sauƙi, sai a ce an shafe hukunci, an shafe lafazi na karantawa. Aula ko a'a, ita ayar a bar lafazinta na karantawa amma hukunci a yi nusa. Wa fi ƙira'atu, wata ƙira'a bi dhammin nuni, ma nun, ma nun sa, nan ya ce ma nan, ma nan sa. Wata ƙira'a ma nun, ma nun sa, ai min an sahadi, daga shahewa. Ai na Amurka, ba za mu umarce ka ba da al'amari ya Rasulallah, au Jibrila, ko ba za mu umarci Jibrila da wani umarni ba, binusiha, sai mu kawo wannan ayar a yi nusanta, wato aunan saha, aunan saha, ko mu mantar da kai ita, aunan sa'aha, ko nan sa'aha, ko mu jinkirta ta, nan sa'aha, ay nu'akhiruha, mu jinkirta ta, fala nazal hukmaha, hukuncin ta mu saukar ba, wa narfa'u tilawatiha, mu doke tilawata, aw nu'akhiruha, ko mu jinkirta ta, ita aya ta zauna fi lawhil mahfuz, a can cikin lawhil mahfuz. Wa fi qira'ati, wata qira'a bila hamsin, babu alhamza, aw nansaha, aw nansaha, sai ya zama minan nisiyani, daga mantuwa. Ba za, wato ba za mu ka aya ba, sai dai koko mu ka wata aya wata sabuwa sai mu mantar da kai waccan nan saha, koko iya zo da alhamza nan sa'aha, mu jinkirtar da ita, mu ka aya sai mu jinkirtar da wanda za ta yi nusanta daga baya mu kawo. Ai numsikuha, mu kame ta, ai namquha, mu shafe ta, min kalbika, daga zuciyarka. To wa jawabu shar'i, jawabi na shar'i na ma, jawabi shar'i na atu bi khairin minha, sai mun kawo maka aya wadda ta yi sauƙi.
Shine bi khairin minha, sai mun ka aya wadda tafi alheri, mafi sauƙi ga talikai, ai amfanin ibadi, mafi amfani ga talikai, fi suhulati, a cikin ka sauƙi, au kasarati ajri, ko mafi yawan karantawa a samu lada da yawa, au mislaha, ko mu kawo ta aya misali waccan, fi taklifi, a cikin ɗora muku aiki kaza ayi kaza, wasawabi, ko mu ka misali ta wajen samun lada. Alam ta'alam, shin baka sani ba ya mai saurare? Ai ka sani, annallah qadirun, Allah mai iko ne, ala kulli shay'in, akan komi da komi. Wa minhu, akwai daga iko na Allah, an-nusu, yin nasi, wato yin nusha, aka aya ay nushanta, ikon Allah ne. Wa tabdili, ko a canza muku wata aya wadda ta yi muku sauƙi. Wal istifham, wannan istifhami, alam ta'alam, ay litaqrir, ay kun sani, ai kun san Allah mai iko ne akan koyi. Alam ta'alam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Alam ta'lam, shin baka sani ba? Ai ka sani kai mai saurare. Shi ma istifhami ne na taqariri. Anna Allah, sani Allah, mulku samawati wal ard, mallaka sammai da ƙasai, lahu, na Allah ne. Yaf'alu fihi ma yasha'u, Allah yana aikata duk abin da ya ga dama a cikin sammansa da ƙasai. Allah yana aikata duk abin da ya ga dama, ba a ce mai dammi, saboda kayan shi ne. Min wato wa ma lakum min waliyin, min za'ida ce, min za'ida ce. To min ɗin nan da ya ce min waliyin, saboda ai ka san min aikin ta ai ta yi jarra, min zaidin, min dari, min amri. To tunda ta yi jarra, to tunda an ce min za'ida ce, sai a ce to waliyun, tunda za'ida ce, waliyun, wani masoyi, ya hafazukum, da yake kiyaye ku, wala nasirun, wala nasirun, wala nasirun, wala wani mai taimakawa, yamna'u azabuhu ankum, da yake hana azabar Allah da gare ku. To wa malakum, bai zama gare ku ba, min dunillahi, in ba Allah ba, ai gairi in ba Allah ba. A lura da karatu, tunda nan mai tafsiri ya ce min za'idatu, sai dai a karanta irin karatun da muka yi nan na maganar Musa ko, tunda an ce za'ida ce, sai dai wurin tilawa a yi tilawa a karanta a samu lada ta tilawa, amma wurin tafsiri ba za ta aiki. To tunda ba ta aiki, sai ka ce tunda dama ai tunda an san wurin tilawa ne an ka samu wannan jarra ko, tunda ya ce min waliyin wala nasirin, to tunda za'ida ce, to sai a ce waliyun, wani masoyi, ya hafazukum, da yake kiyaye ku, wala nasirun, wala wani mai taimakawa, yamna'u azabuhu ankum, da yake hana azabar Allah da gare ku. To wa malakum, bai zama gare ku ba, min dunillahi, in ba Allah ba, ai gairi in ba Allah ba. In atakum, idan azaba ya zo muku. Wa nazala, aya mai zuwa iya ce wa nazalat, ayar da an karɓi an ka karanta, iya ce wa nazala, to ayar da za karantawa. To wa nazala, aya wanda za mu karanta ta sauka lamma sa'alahu ahlu makkata, lokacin da mutanen Makka suka tambayi Annabi Muhammadu, muna roƙonka ayyuwa si'aha, muna neman a yalwata muna Makka, ta muna kunci, a yalwata muna ita, sannan kuma muna son wa yaj'alu safa zahaban, ka roƙa muna Allah ya maida muna dutsen Safa ya koma zinariya.
A maida mu da dutse duka na ya koma zinariya. To shi da Allah ce am turiduna
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna am tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Am bi ma'ana bal, ba haka ba. Yanzu waɗannan da suke ce ma Annabi Muhammadu, in kana son mu yi imani da kai, muna son garin Makka a yalwata muna, a faɗaɗa mu da shiya ya zama mai yalwa, sannan a maida muna duwatsun Makka su koma zinariya, sannan muna imani da kai. To Allah ce ba haka ba. Turiduna, kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku roƙi manzanku, ku tambaye shi, ku roƙe shi, kama su ila Musa, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka roƙi Annabi Musa. Ai sa'alahu qaumuhu, mutanen shi sun roƙe shi, min qawlu, gabaninku, min qawlihin, zancen suka ce arina Allah jaharatan. In kana son Musa mu yi imani da kai, ka gwada muna Allah ganin ido, muna dibin Allah, muna kallo ne jaharatan, sannan mu yi imani da kai, wa gairi zalika. To kuma haka kuke so ku yi ma annabin ku don ta'annuti, don kurewa. Wa man yatabaddal al-kufra bil imani, to Allah ce duk wanda ya musayyar da kafurci marmakin imani, ay ya akuzahu, ya riƙi kafurci badaluhu musayyan imani, bi tarkin nazari fil ayati albayyinati, ya bar dibi na izina a cikin ayoyi mabayyana, waqtirahi gairiha, ya nemi waninta, wannan mutum fa qad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓace mahayya matsakaiciya, ya ɓace mahayya ta gaskiya. Ai aka da ɗariƙar haƙƙi, ya kuskure mahayya ta gaskiya. Wasawa'u, abin da ake nufi sawa fil asal alwasat, hayya matsakaiciya, gode bai matsakaici. To wannan suna tambayar annabi ne, tambaya ce ta izgili, tambaya ce ta izgili. In aka yalwata muna Makka ta zama mai faɗi, za mu yi imani. In aka maida mana duwatsun Makka ta zama zinariya, za mu yi imani. A inda sun duba yanzu nan yanda Allah mai da Makka duka, kuma Allah ya haka saboda mu'jizar Qur'ani ne ai. Wa man yatabaddal kufr bil iman wa qad dalla sawa'a as-sabil. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Abinda ke tada hankalin musulmi da musulunci, Allah ka yi magani shi. Allah ka ba ƙasar mu Nijar zama lafiya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Inda duk ake tashi hankali, Allah ka ba zaman lafiya. Allah ka ba musulmi rinjaye, albarka Annabi Muhammadu. Wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka samu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da iliminsu, Allah ka samu iliminsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwarsu, Allah ka biya su musu bukatunsu. Allah ka ba mu damannu masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, ƴan uwa da suke nema addu'a ta lusan mu, Allah kai ne masani akan bukatunmu, Allah kai ne masani akan nasu bukatu. Allah ka biya saboda dukkan bukatunmu na alkhairi. Malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kai musu gafara. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah kai musu gafara, Allah ya sa sun huta. Dukkan yan uwa musulmi suka rigaye mu tun daga zamanin Annabi Adam zuki yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatihar salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب